نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wadda ita ce rana ta 25 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1437, wanda wannan ita ce rana ta 25 ta 27 ga watan tara, watan Septemba, shekara ta 2016. Allah cikin ikonsa ya ƙara haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Darussalam da ke nan Wusaitu a babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a mance ba, karatun da ya gabata mun tsaya akan Abdullahi ibn Mas'udin. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan Salmanul Farisi. Yauwa, sunan kenan Salmanul Farisi. To daga jin sunan kasan inda ya fito. Salmanul Farisi. Law kana al-imanu bi thurayya latanawalahu rijalun min ha'ula'i. Qala har rasulu sallallahu alaihi wa sallam wa kana wadi'an yadahu ala Salman. Law kana al-imanu bi thurayya, da a ce imani a taurari yake, an gane? A ce imani nisansa ya kai taurari, latanawalahu rijalun min ha'ula'i. Irin waɗannan mutane, irin su Salmanul Farisi, to irin kwaɗayinsu, girman son su ga imani, da sai sun je sun taɓo shi, da sai sun ɗauko shi. Jama'a an gane magana kuwa? Yadda Salmanul Farisi da ire-irensa suke da matuƙar kwaɗayi na imani, to ko da imanin a ce ya kai nisan taurari, to da sun iya zuwa sun ɗauko shi. Asalin Surayya ba sai ne dogon bayani ba, ko ta babbar tauraruwa tana nan za ka ganta a sama, a kewaye da ita akwai ƙananan taurari, wasu kan ce kaza da 'ya'yanta. An fahimci wannan ko? Yawwa, amma dai tauraruwa ce. To ƙala har rasulu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah shi ya faɗi haka, wa kana wadi'an yadahu ala Salman. Lokacin yana ɗore da hannunsa, ya ɗora hannunsa akan Salman al-Farisi, ya dafa shi, ya ce waɗannan, wannan da kuke gani, inda imani ya kai nisan taurari, to da wannan sai ya je ya ɗauko shi. To a cikin bayanin ne za mu gane ma'anar wannan magana a tarihin da yadda ya ta yawon neman imani. Qissatuna hadhihi hiya qissatu sa'i wara al-haqiqa. Wannan kissa ta mu ta yau kissa ce ta as-sa'i wara al-haqiqa, mutumin da yake yawon neman gaskiya, al-bahithi anillahi, mutumin da ke neman Allah, neman ya gane Allah, ina Allah yake. An fahimci wannan jama'a? Shi yawon neman Allah yake, yawon neman gaskiya yake. Ai kaga mai Rijalun Haular Rasul, in ba na manta ba, cewa yayi abin nan albahithu anil haqiqa ko haka ya mai wani irin take, wato mai neman gaskiya ya bita. Qissatu Salman al-Farisi radiyallahu anhu wa ardahu. Wannan kissa Ta Salmanul Farisi, Allah ya ƙara masa yadda. Falnatruk li Salmana nafsihi majala. To yanzu mu ƙyale wa Salmanu da kansa, mu ƙyale mai fagen, liyarwiya lana ahdasa qissatihi, dan ya laburta mana abin da ya faru a tarihinsa. Fa shu'uruhu biha a'mak, domin ya fi kowa sanin labarin kuma ya fi kowa jin labarin a jikinsa. Wa riwayatuhu laha adaqqu wa asdaqu, yadda Salmanu zai koro mana labarin adaqqu, sai ya fi kawo labarin da zurfinsa, wa asdaqu, sai labarin ya fi zama gaskiya akan idan da wani ne ya gaya maka. An fahimci wannan ko? Wato ba wanda ya fi shi kansa sanin labarin kansa. To mu ba shi fage ba mu labarin shi wane ne. Ƙala Salmanu. Salmanu yake cewa kuntu fatan farisiyan min ahli Asbahan. Ni dai na kasance matashi ne ba faranshi cikin mutanen Asbahana. Min ƙaryatin yuqalu laha, daga wani gari da ake kiranta Jayyan, daga nan na fito. Wa kana abi duhkan alqarya, babana shine duhkan, shugaba, ma'ana ra'is, mai unguwa, hakimi, babana shine mai gari. Ashe kaga dan menene? Dan babban gida ne, dan sarauta ne. Wa agna ahliha ginan, kuma duk garin gaba ɗaya mahaifin nawa ya fi su wadata. Wa a'lahum manzilatan, kuma ya fi su matsayi, shine ƙoli ƙoli, ya fi kowa matsayi. Kaga yadda ka ji yana koro maka labarin nan, ko shakka kakkai haka labarin yake. Tarihin Salmanu ya nuna a lokacin kafirci ma baya ƙarya. To ina ga ya zo ya zama almajirin manzon Allah. Jama'a ko mun gano nan? Ka san yanzu idan mutum baya ƙarya ma wani wawa ne. Idan ba mutum ya zama wani irin maƙaryaci ya fita nan ya shiga can ya can ba, to gaba ɗaya ma kallo ake wawa ne. Haka aka koma. Ya ce wa kuntu ahabba khalqillahi ilaihi mundu wulidtu. A cikin ‘ya'yan babana gaba ɗaya ni ne ahabbu khalqillahi ilaihi. Halittar Allah da mahaifin nawa ya fi so to ni ne. Tun da aka haife ni mahaifin nan nawa ya ɗanfare mani, ya zamanto ko da yaushe ina Salmanu, ina Salmanu. Thumma ma zala hubbuhu li yashtaddu wa yazdadu alal ayyami. Sannan ƙaunar mahaifin nawa bata gushe ba, yashtaddu tana ƙara tsananta, wa yazdadu soyayyar mahaifina gare ni tana ƙaruwa, alal ayyami kwanaki na wucewa soyayya tana ƙaruwa, ba baya ake ci ba gaba ake yi. Kai da ƙauna ta kai ƙauna, hatta habasani fil baiti khashyatan alayya, har sai da ya kai mahaifin nawa ya turke ni a gida, ya sa an tsare ni a gida saboda tsoron kada wani abu ya taɓa ni. Ai kaga ƙauna ta kai ƙauna. An killace ni a gida saboda kada wani abu ya same ni. Kama tuhbasul fatayatu, kamar yadda ake rufe 'yan mata a gida, haka nan aka rufe ni cikin gida. Hai jama'a, wannan fa yana baka labari a lokacin da ake jahiliya, tun a lokacin 'yan mata a gida suke. Suke ce mai indo ko? A cikin gida suke, ba a titi ba suna fetsarewa kamar yadda muka koma a yau. Idan kai baka ma fito da matarka titi ba, ana ganin kai raja'iyyu ne, kai baka waye ba. Ina fata gane wannan. ‘Yan mata wata gaba ɗaya sai ta yi aure ma ba a santa ba, tana cikin gida. Ai da an yi waɗanda suka ɗauki al'amura da mutunci. Yanzu abubuwa sun fetsare, sun watse. Abinda ma turawa suka same mu da shi da tarbiyya irin na al'adanmu sun raba mu da shi, bare kuma na addininmu. Ka je da yake wannan magana, ya ce yadda ake killace 'yan mata haka aka killace ni. To kaga wannan sai ka ce kila 'yan matan gidan mutunci.
Inda yanzu abin da zai baka mamaki, kila bari nan kan wuce da wuri, kila wani kare ya kalli karatun wani iri. Idan ana siffanta kunyar manzon Allah, sai a ce kunyar manzon Allah, don ka gane kunyar ta wuce haka, amma don ka gane sai a ce kunyarsa kamar budurwa, kamar amarya, haka kunyar manzon Allah take. Amarya da me aka santa? Da kunya. Amma kaga yanzu abin da zai baka mamaki, yarinyar da za a aurar da ita, malam ko Ustaz, ga katin aure na, za ka zo za a ɗaura min aure a masallaci kaza, malam wane ma zai ɗaura auren, za ka zo? Kai ƙoƙari ka zo don Allah. Yaya ta ga dama a cikin hansad yau 'yan mata ta ce Ustaz, sai ka jiyo ta ce ka ga hoton saurayina, sweetheart. A to ai ba laifinta ba ne, kai ka wayar da ita, har kuɗi ka biya ta samu kanta a cikin wannan hali. Ni za ka yi mun ƙarya, amma ka tattali abin da za ka gaya wa Allah. Can ba wurin ƙarya ba ne, ka je duk da abin da za ka, amma ka tanadi abin da za ka gaya wa Allah. Ga kuma bala'i yana zuwa mana ta gabas da yamma, kudu da arewa. Wani malami ka ce ya tsananta, ya ce al-mu'akisatul hatifiyya min at-tasliyati ila zina, ya ce illolin waya yadda yake kaiwa daga irin luxury daga na zina sai tsiya ta ku. Yaya? ‘Yan matan mutunci a cikin gida suke jama'a, amma duk lokacin da aka bai yarinya ta fito titi tana sai da tuwo-tuwo, ta koyi duk wata bakan magana, ta koyi duk wani munafunci da duk wani kisisina, ina mai tabbatar ma yanzu an shiga bala'i. To haka kuma yarinyar da aka fito da ita da sunan ilimin zamani, ba inda za a ƙare sai lalacewa. Wannan ilimin zamanin ƙarya ce muke yi, hanya ce muka biyo ta lalata 'ya'yanmu. In ba haka ba, shin wai musulmi ba ku da kuɗin da za ku yi makaranta da 'ya'yanku za su yi karatun zamani ba tare da sun iskance ba? Jama'a, saboda Allah ba za mu gaya wa junanmu gaskiya ba? Ka ji irin dukiyar da musulmi ke da ita a ƙasar nan. Mu ba mu san mu yi makarantar da 'ya'yanmu za su yi karatu tare da tarbiyya ba, sai inda za su je rinka yawo da ɗan tofi da ɗan gajeren wando da ɗan siket rabin cinya a waje. Wai kuma duk wannan uzuri ne, duk wannan ana yi, wai har yanzu muna cikin uzuri. Ko da aka ce ya halatta ka ci mushe dan kakka mutu, cewa kai kana hango gidaje cin mushen ya haramta. Eh, kana yi kana nema kanka mafita. Wannan magana kunya da ake yi, namiji yake gaya ma an rufe ni a gida saboda jin tsoron kada wani abu ya same ni, sai ce kama tuhbasul fatayat, kamar yadda ake killace yan mata. Mukan wannan ya zama labari. Yan mata a kila ko sallama aka yi, wani ma zai je taron PTA sai tura matar shi. A'a, shi ba ya da kishi. Mu je gaba. Wa qad ijtahattu fil majusiyyati, ya ce na yi ƙoƙari, in ji wa? In ji Salmanu, a addinin majusanci, addinin bautan wuta, hatta ga dautu qayyiman nari, har sai da na zama shugaban wuta, wanda yake kwamanda, wanda zai ce a ƙara mai, a ƙara, a ƙara mai, sai a ƙara. An fahimta ai? Ya zama ni ne in charge dangane da wutanmu da muke bauta mawa, allati kunna na'buduha, wutar da muke bauta. Wa unita bi amru idramiha, kai da aka ƙara mun mukami, ni aka ɗora wa alhakin rura wannan wutan, hatta la takhbu wa sa'atan fi lailin aw nahari, ta yadda wannan wuta tamu, bi ma'ana Allahn su fa kenan, ba za ta mutu ba ko dare ko rana, kar in bari ta mutu ko na minti ɗaya. Wanda wutar ana magana cewa ta fi shekara 2000 ba ta taɓa mutuwa ba. Ba shekara 100 ba fa, shekara 2000 ba ta taɓa mutuwa ba. Malaman tarihi suka ce wata rana kawai sai aka ji wuta ta yi wani ƙara ɗif, sai ta ɗauke. Ginin ma inda wutan yake ya zabge ya zubo ƙasa. Aka yi ta bincike, dole akwai wani abin da ya faru. Ga wannan jira yake kawai ya ga ta ɗanyi ƙasa ya ɗiga mata mai, wancan ya ƙara mata, amma aka ga ɗif ta mutu, aka rasa yadda aka yi sama da shekara 2000. Ce kai lallai akwai abin da ya faru. To iya bincike dai suka gano ba wani abin da suka gano face haihuwar manzon Allah. To kuma haka aka yi, manzon Allah shi ya zama ƙarshen bautar wannan wuta gaba ɗaya, sai da ya kawo ƙarshen ta.
Inda ake bautar wuta aka koma ana sallar Juma'a a wannan wurin. Ko da shi bai gani ba, sallallahu alaihi wasallama, almajiransa su suka yi wannan aikin. Salmanul Farisi ya ce ni aka ɗora wa nauyi na rura wannan wuta. Wa kana li abi dai'atun azimatun, mahaifina yana da gona mai girma. Gona, gona, hanya arziki, in ji manzon Allah. Tadirru alaina gallatan kabira, wannan gonar babana tana ba mu amfani mai yawan gaske. Galla, amfani, ana samun kayan gona. Wa kana abi yaqumu alaiha, mai gidan namu da kansa yake tsaye kan gonan. Wa yajni gallataha, amfanin gonan da kansa yake girbe shi. Wa fi zati marra, wata rana, wani lokaci, shagalahu an zahabi ila alqaryati shagilu, wani al'amari ya sha kan shi bai iya zuwa wannan alƙarya ba, wani uzuri ya gindaya masa. Faƙale ce, ya bunayya, ya kai ɗana, inni kada shugiltu an dhai'ati bima tara. Ya kai ɗana, ni fa na riga na shagaltu da zuwa gona da aiki da ka gaiwa ya tasa ni gaba, gonan nan ba ni iya zuwa yau. Fazhaba ilaiha, je ka gonan nan, wa tawallal yawma anni sha'anaha, yau kan na wakilta ka Salmanu, je ka zauna a gonan nan a madadina. Domin duk lokacin da ka ba da aiki, idan baka wurin ba za a yi ba, ko a ƙi aikin da kyau, musamman kila wannan lokaci namu da an riga an saba da yin abin nan. An fahimta ai. Yau misali da zaka zo ka ce kila kai liman ne babba, ko wani babban malami, ko wani babban shehi, ko wani kaza, ka ce jama'a za a yi aiki, ku zo za a share masallaci a gyara. Ana zuwa ka ce nan ne da ta za a share, can ma za a goge shi, can ma za a gyara, to ku ci gaba ina zuwa. Kana tafiya su ma sai su dora inda ka tsaya wajen labari, tunda labari kai ma kake, sai su dora inda ka tsaya. Haka za su yi. Saboda me? Ba ka tsaya ba aikin ba zai tafi ba. To kuma idan ka ba ma'aikata kuɗi ka tafi, ai ta tsambare, ana tsalle, ana tsallen kwaɗo, a faɗi can a tashi can, a dai yi gaba da kuɗin naka. Kai, la ilaha illallah, mu je dai gaba. To kaji, saboda in bai je gonar ba, ba za a yi abin kirki ba. To tun da baka nan ina ɗanka? Kuma wannan tarbiyya ce, yaro in ya shekara irin 15, ka fara ɗora mai wani aiki, ka zo ka ce riƙe kuɗin nan, kai za ka riƙa ba da kuɗin cefane a gida, ba na iyayensa ba ne. Na fata an fahimci wannan. Ɗan ba shi kaza, ka ɗan ɗora mai aiki, saba ɗaukan nauyi, ya saba da ba kullum ya zama ci ma zaune ba, sai dai ya dawo ya buɗe firiji, ya buɗe firiza, ya buɗe can shiga a kulum ɗan cin abinci. Bai iya komi ba a rayuwar shi. Yana da kyau yara a saba musu, ana ɗora ma yaro aiki. Ya yi lissafi, ya yi lissafi, ya ce baba kuɗin ba su cika ba, ya ce ɗan yi ƙoƙari dai ka yi balancing. Ya je ya dawo ya ga kuɗi sun ƙi yiwuwa, ya ce yi ƙoƙari dai. Idan ya gama wahala ka ce to ga cikon. Kaga yanzu zai gane yadda ake haɗawa da kaza da kaza, duk ziron da ba shi to ba shi ɗin dole a nemo shi. To daga nan yaro ya gane yadda kake yi da yadda ake tafiyar da duniya, sai ga ya miƙe. In ka ɗora mai aiki gobe na iya yi. Amma yaro an bar shi sai cin abinci kamar yadda muke yi, wai wannan gata ne. Kai ma da haka babanka yi maka, da baka zama wani abu ba. To kaji, Allah ya ba mu iko mu gyara. To don haka yau ka je gona, kai ne yau mai gonar, ni ban nan. Fakarastu aksudu dai'atana, na ko fita na tinkari gonanmu. Wa fi ma ana fi ba'd tariqi. To tunda yau mutumin da yake kulla a ɗaki yau ya samu me sararawa, ya ce ina kan hanyar tafiya, marartu bi kanisatin min kana'isin nasara. Kawai sai na wuce da wata coci, wata kanisa daga cikin kana'is na nasara, cocin Kirista. Fasamitu aswatahum, na ji sautin su a ciki, wahum yusalluna, suna sallah. A lokacin sallah ake jama'a, ko muna gane wannan? Sallah da ka sani, a ce maka Jesus the son of Mary fell down on his face and he worshiped the Almighty God. Kana ji giri-giri. Elijah the prophet shi ma ya sauko daga kan dutsensa ya faɗi, ya sa goshi a ƙasa, ya bauta wa Allah. A ce maka gaba ɗaya mutane an zo an yi huɗu ba, ce duka mutanen they bow their head and they worship the Lord with their faces to the ground. Sallar Juma'a tun daga huɗu ba, ka je ka karanta Nehemiah chapter 8 verse 1 to 6.
Sallar Juma'a tsaf. Ina fata an gane wannan. Yawa lokaci ne babu, bare in sauke ma abubuwan yadda suke. To mu je gaba. Amma dai sallah su suka fara kafin mu. Wayannan 'yan neman abinci ne, ba Christianity suke ba. Kai ma daga gani ka san neman tuwo ne ake, kai ma ka sani. Amma inda za su bi addinin yadda muke tafiya da abubuwa da yawa, ɗan inda za ka ga saɓanin kaɗan ne. Ya ce na wuce su suna sallah, suna addu'a, suna ta du'a'i. Falafata zalikan tibahi. Da daga wannan ibada da ake sai ta ɗauki hankalina. Ibadan nan na ga cewa ibada ta shiga raina. Lam akun a'rifu shay'an min amrin nasara. To in ba yau ba ni ban taɓa jin labarin wasu mutane wai nasara ba, ban taɓa ji ba. Au amri gairihim, ko al'amarin wasunsu, min ashabil adiyani, na wasu mutane masu addini, ni ban taɓa jin labarin addini ba sai addinin bautar wuta. Lituli ma hajabani abi anin nasu fi baitina, saboda tsawon yadda babana ya tsare ni a gidanmu. An gane wannan ai. Gaba ɗaya mai ke gudana a duniya ban sani ba. Falamma sami'tu aswatahum, lokacin da na ji hayaniyarsu, dakhaltu alaihim li anzura ma yasna'una. Ka san yaro da ganin kwakwaf, ya ce sai na kutsa na shiga ciki domin in leƙa wai me ake yi a nan. A aiki yaro ya je kai tsaye, ba yaro ba ne. Falamma ta'ammaltuhum, lokacin da na gansu, a ajabatni salatuhum, irin sallar da suke da ibadar, haba sai ta bani sha'awa. Wa ragibtu fi dinihim, nan take kwaɗayin addinin, sha'awar addinin sai ya kama ni. Wa qultu, nace wallahi ina rantsuwa da Allah, hadha khairun min allazi nahnu alaihi. To irin wannan abin da ake yi to ya dai fi wanda mu muke akai. Yaro fa jama'a ya gano, ya ce wannan abin da suke ya fi baragadar da muke yi. Da kansa ya gano haka. Fa wallahi ma taraktuhum hatta gharabati shamsu. Kai in takaita maku labari, ban bar mutanen nan ba masu ibada har sai da rana ta faɗi. Tun safe ni da aka tura gona sai na wuce kallon 'yan ibada har sai da rana ta faɗi. Walam azhab ila dai'ati abi, gonar baban nawa a ba can na yi ba, ni ban je ba. Thumma inni sa'altuhum, kai bayan na kalli ibadar sai ma da ne tambaya, aina aslu hadha addini, shin wannan addini naku ina ne tushen inda ya faru, ina ne asalinsa? Kalu suka ce fi biladi Sham, a garin Sham. Idan aka ce Sham ana cewa Siriya, amma asalin Siriya ba ta yanzu ba, wadda Yahuda suka farfasa suka ɓaɓɓalla ta, ba ita ba. Asalin Siriya ta shafi Falastinu gaba ɗaya. Wannan wurin da ake ta rigima tsakanin Isra'ila da su kansu Siriya ɗin a yanzu, an gane wannan ko? Jaulan da sauransu, duk wannan guraren. Ai kaga shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam a ina zauna? Ai a Falastinu ya zauna. An fahimci wannan ai. To nan ne asalin addinin, don haka wannan addinin shi ya cinye wannan area gaba ɗaya. Aka ce to can ne abin ya faru. Walamma aqbala al-lailu, lokacin da dare yayi, uttu ila baitina, sai na dawo gida. Fatalaqani abi yas'aluni amma sana'atu. Nan take mahaifina ya tarbe ni da kansa, yana tambaya na akan me assignment da ya bani ko aikin da ya ɗora mani, ko na yi shi. Faƙultu, sai na ce, ya abati, ya kai babana, inni marartu bi unasin yusalluna fi kanisatin, na wuce wasu mutane suna sallah suna ibada a wani coci, ko fi kanisatin lahum, fa a'jabani ma ra'aitu min dinihim, addinin nasu baba ya bani sha'awa. Wa ma ziltu indahum, in takaita ma ban gushe ba, ina nan ina kallo hatta garabati shams, har sai da rana ta faɗi. Yaro sarkin gaskiya. Eh, a zo neman ka je ka ce wa yaro je ka ce banna, ce ya ce in ce be nan. Ai kaga ta ɓaci. Eh, kuma a gefe guda ka yi barna dan ka koya ma yaro ƙarya duk da bai iya ba. Ya ce in ce be nan. Sha, kaga ai magana ta be. To kaga dole in ka ji haka dole ka fito. Sai kai wuce gida, ba haka aka ce maka ba, tunda mun riga mun kware wajen Allah ya sauwake.
Ƙila in kana so ka fito da wani irin, wato wani jilu, ka gane ko wani jil, in dai ana so a fito da wani jil, me ake cewa, abin da yadda kuke faɗa, wato yanki na jama'a, abin nan na dai manta me kuke cewa, ala ayi hal jilu dai. Yanzu kaga ai wani zamani ya wuce, wannan zamani ya zo wuce, wannan ya wuce. To mu zamanin mu dafi ya riga ya shiga cikin zukata. Idan ana so a fitar da wasu yaran da ba su san ƙarya ba, ba su san yaudara ba, ƙila sai dai mu a kai mu wani daji, duk wanda aka haifa a kai shi a wani wuri ya girma. Amma in dai yana cakuɗe da mu, sadda za mu mai ƙarya ma ba mu sani ba. Ka san mu har ƙarya gare mu ta gaskiya da ta ƙarya da ta wasa. Akwai ƙarya da ta ƙarya, akwai ƙaryar wasa. Ah, za ka fita gida ruwa ce baba ka sayo min jirgin sama, ka ce to, kai kana ganin wasa kake, kaya kana dawowa jirgin sama zai tambaye ka. Da fata an gane ai. Ce jirgin sama, ce ina jirgin sama, sai kai jirgi kai fa kai alƙawari. Eh, idan bai yiwa ce mai bai yiwa, yaro tun yana ƙarami ya saba da akwai mustahili, akwai abin da bai yiwa tun yana ƙarami, iyaka ya ji haushinka shi ya fiye gano ka a makarishi. Ina fata an gane wannan. Baba za ka yi kaza, ya ce to baba za ka yi kaza, ya dawo ba komi a hannunsa. Kaga girma ya faɗi.
Karmakallah.
Eh.
Joke shi ma matsayin ƙarya ne?
To ya danganta da irin, akwai irin wanda ake yi, misali kamar mizahu, manzo sallallahu alaihi yana yi, sai dai baya yin irin na ƙarya. Kamar wanda muka yi na Anas da yake ce mai ko me yake ce mai ya zal udhunain, ya kai mai kunne biyu, ya taba ya taba ya ji ya tabbatar. Kaga duk manzo sallallahu alaihi ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna, tsohuwa ta rikice ta kama kuka misali. Daga ƙarshe ce a ana nufin a wannan tsufan nata sai an gyara ta ta zama matashiya. Sai to yanzu ta gane. Kaga ai manzo sallallahu alaihi wasallam baya faɗi sai abin da yake gaskiya. An fahimci wannan ko? Yakan yi haka ɗin amma ba ko da yaushe ba. Amma mu abin ne ya riga ya koma, wai mutum ya zo aiki latti a ce me yasa ka latti, ya ce ban da wani dalili, lalacewa ce. A bai iya faɗin haka, sai ya ƙirƙiro wani bala'i ya ƙara afkawa, ga can ya haɓa ga nan ya ɗora a kan inda ya tsaya. Wannan fa ya zama mana ɗabi'a ma, har ma mutum ya riga ya sallama ba ma zai iya yin gaskiya ba. Eh, a ƙwaran gaske ya riga ya sallama. Ai kaga kamar na Ka'abu dan Malik zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suka ki zuwa yaƙin, duk kun san wannan kisan yaƙin Tabuka. Ce me ya hana ka zuwa? Ya ce ya Rasulullah ina da ƙarfi, ina da lafiya, ba abin da ya hana zuwa sai lalacewa, kawai ganda ce ya Rasulullah. Manzo Allah ce amma haza, kun ga wannan faqad sadaka, ya faɗi gaskiya. To amma hukunci ba wuri na yake bayyana wurin Allah. Yanzu tashi ka je sai yadda Allah ya da kai. Da ya tashi ya tafi, da wahayi ya zo, Allah da kansa ya ga manzon Allah ga mutane cewa a daina mushi magana. Su uku ne da suka faɗi gaskiya, aka daina musu magana. Sai da aka kwana 50, dan uwanka, matarka, kowa in ya ganka in ka zo masallaci sai dai a dare a baka wuri, in ka zo kasuwa a dare a baka wuri. Aka ce hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat, ƙasa duk faɗinta sai da ta musu kunci, sai da suka kwana 50 a haka. Daga baya Allah ya saukar da aya wa ala salasatil ladina khulifu, wa'annan mutum uku allazina khulifu ko wanda suka ki zuwa yaƙi ba wani uzuri, hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat, har sai da ƙasa ta musu kunci duk fadinta ko to har dai Allah tabaraka ta'ala ce ya gafarta musu. Ai kaga sun sha wuyar duniya ta kwana 50, yana daidai da dawama a jahannama. Jama'a kuma na gano wannan? Ai sun wahala, amma ya suka kare? Kar ka riƙa yin ƙaryar wasa, za ka kare a jahannama. Ƙaryar wasa ba a wasa da duk wannan, a kiyaye kurun, a yi abin da ya kamata. Inda ƙarerayin suka abin nan kamata akwai su a hadisai, an fahimta ai. Misali ka zo ka ce matarka, kai ba ki gaida kika yi kyau ba kamar wata, kai ba ka san ba wata bace. An fahimta ai, ce kai sai wani haske kike, sai wani shining kike, kai gimbiya sai kyau. Kaga da irin wannan zaka iya ka ce ai duk duniyan nan gaba ɗaya ba wanda na fi so sai ke, ba wanda nake so kamar ki. Alhali kana neman aure ka fi son amarya. Da ba ta fahimta. To amma dole saboda kada ka lalata wannan tafiya da ake, duk wannan an baka dama. Maimakon ka zo ka ce kai ai yanzu kin yi expire, yanzu akwai sabuwar duniya, kaga gidan duk sai ya watse.
Jama'a, kuma na gano wannan? Wato abin da ake so mu kula da shi, akwai inda shari'a ta baka dama ka yi abu, sai ka san abun akan shari'a, ba yadda kai ka ga dama ka yi ba. Jama'a, wannan muna tarihin mutum ne fa a cikin jahiliya, lokacin kafin haɗuwarsa da manzon Allah. To amma da yake ba a bashi dama ya fita ba, duk wanda aka bashi dama ya fito titi, jama'a, irin sharrin da zai samu yana da yawa. Kila barin karatu da yaranku zan yan cikin Abuja. Idan da tarbiyya ce a gabanku, ku masu sha'awar ku yi tarbiyyar yara ne, ba wanda ya kai ku dama ya yi tarbiyya, saboda Allah ya ba ku wasu dama da yawa da bai ba wasu ba. Kana da gidanka, hada mai gadi, za ka iya kulle gate ɗinka ba tare da wani ya shigo maka ba, sai ka ga dama a kai abu. In ka ga dama ba za a kai ma cikin gida ba. Kana da kuɗin da za ka ɗauko malami bayan ka kai yaro islamiyya, ga mai koya mashi. Ina fata an gane wannan. Sai inda ka ce a kai shi, kana iya ba ɗanka tsaro. Kaga duk wannan dama ce Allah ya baka ka ɗora ɗanka inda kake so. Sai a waye gari kai da kanka za ka je ka siyo gem ka bashi, ko ba ka ba, ka siyo wannan ka bashi, ka siyo wannan ka bashi. Da haka manzon Allah ya gaya maka, ya ce duk wani ɗa ana haihuwar shi ne lafiya lau, ana haihuwar shi ne lafiya lau, iyayen ke maida shi ba Yahudi in suna so ya zama ba Yahudi ko ba Nasare. To yaro ka saba da sa mai ɗan guntun wando, kila ka sai mai ɗan buzuzun kare, kaga an gama. Uba da kanshi sai, "Daddy, a siyo mun dog." Shi kuma sai ya siyo dog ɗin, saboda la ya asihi, bai saba ma ɗan. Amma kamar irin unguwanninmu, ai sai dai Allah ya ji kanmu. Ina fata an fahimta. Jama'a, duk abin da ka yi dole gabanmu yana faɗuwa. Yanzu da ka je gida zaka ji wancan yaro an nemi ɗazu ba a gan shi ba, can an nemi wannan. Saboda me? Zama ne ake nan, makwabcinka ta dama wani irin bakin arne ne, can ma gaba ɗaya wata mai zaman kanta ce kusa da gidanka. Ya ka iya wancan ya sa kiɗa, sai dai ka ga yaron ka na juya kugu, ka rasa yadda kai ba ka koya mishi ba, ka isa ka istiqlali ba, saboda ba ka da halin da zaka nemi. In kana da hali, yaushe zaka zauna kusa da mutumin banza? Zai yiwu? Hotel hotel, wurin shan giya, wurin shan giya kuwa a kan layi. Iyaka muna gani ba yadda muka iya. Wani lokaci sai ka leƙa, ka leƙa, an ya fa ɗanka, ya ce to alhamdulillah yau ya zo ba. Saboda bai yiwa ka zauna gadin yara. Sauran ba shirye suke a haɗa kai a yi tarbiyya ba. Su kuma waɗanda suke nan cikin gari, Allah ya ba su dama su yi tarbiyya, amma ba ita bace gabansu, ba ita bace ma, ba ma bai ma cikin tunaninsu. To dukan mu dai gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka mana, ya mana abin da muka kasa yi. To don haka ya ce wa mahaifinsa, ban bar wurin ba sai da rana ta faɗi, ina nan ban je inda ka aike ni ba. Fa zu'ira abi, dattijo na jin haka kawai gaba ɗaya sai burkice, sai firgice, mimma sana'atu, irin abin da na aikata. Dan dama kwana ɗaya da na ba yaro har ya ruɗe. Wa ce, ai bunayya, ya kai ɗana, laysa fi zalika addini khairun, addinin nasara ba wani alheri. Dinuka wa dinu aba'ika khairun minhu, addinin ka da na iyayenka ai ya fi shi. Qultu, sai na ce, kalla wallahi, a'a baba, wallahi ba haka ba ne. Da fata gane wannan. Yace kalla ya abi, ya ce baba ba haka ba ne, inna dinahum la khairun min dinina, wallahi addinin su yafi namu baba. Fa khafa abi mimma aqulu, tunda yaro yanzu ya riga ya ɗauki ɓangare, ko ba haka ba, mahaifina ya tsoraci irin bayanin da nake yi. Wa khashiya an artadda an dini, ya ji tsoron kada in yi ridda daga addini na. Wa habasani bil baiti, ya sake tare ni a cikin gida. Wa wada'a qaidan fi rijlayya, aiko nan take mahaifin nawa ya sanya min sasari a kafa. Ai ina jin sasari ake jago yawa, ya sanya min sasari a kafa. Walamma utihat li al-fursatu, haba a lokacin da dama ta samu, ina nan daure, ina nan daure, sai dama ta samu. Ba'astu ila nasara aqulu lahum, sai na tura wasiƙa zuwa ga wayancan nasara masu addini wanda ba irin namu ba. Ina ce musu a cikin wasiƙa, idza qadima alaikum rakabun yuridu dhahaba ila biladi sham fa'alimuni. Idan kun samu rakabun, wasu matafiya wanda suke son zuwa ƙasar Sham, don Allah ku sanar da ni. Jama'a mun gane wannan? Kaga a nan lokacin ba mota ba jirgi, dole ana yin ayari ne ko na 'yan kasuwa, sai ka bi su sai ka tafi. In za ka tafi dole sai ka jira, in za su dawo ku dawo tare. Fama huwa illa qalilun, kai Ba a daɗe ba hatta kadima alaihim rakabun, sai ga wasu matafiya sun zo, muttajihun ila Sham, inda suka tinkara kuma inda zani suke so. Fa akhbaruni bihi, suka ban labari. Dan haka fahtaltu ala qaidi hatta halaltuhu, na afka ma wannan ɗauri da aka mun, ina dubara ina hikima sai da na kwance ɗaurin nan. Wa kharajtu ma'ahum, na tafi tare da su, muttajihan hatta balagna bilad shami. Muna tafiya muna tafiya har sai da muka kai ƙasar Sham. Yanzu yaro ya me ya gudu. Yaronka rana ɗaya zai samu dama ya zama ba ɗanka ba, ɗan duniya. Jama'a ko muna ganewa? Duk abin da kake sai kana sa ido, yana girma yana ƙara haɗari, yana ƙara zama haɗari, yana ƙara girma, matsala tana ƙara yiwuwa. Shi yasa dole ne ku haɗa kai da malamai a unguwa, a fito da makarantar islamiyya, a yi karatun safe, a yi na rana, a yi na yamma, a yi na dare, a bullo da wani abun da ya kama da wasa-wasa, karatu-karatu, dan dai a waye gari yaran suna hannunmu ko da yaushe. Domin da mun ƙyale su sun tafi inda ba wurinmu ba, rana ɗaya wani in ya tafi ya tafi kenan, ba zai dawo ba. Da ba ta fahimta, rana ɗaya zai wuce da 'yan wiwi, da ya ga hayaƙi na sama sai ya ɗauka abun arziki ake yi, shi ma ya ce kawo ungwada, kafin ka ankara ya shige cikin dilolin wiwi. Haka wani zai ɗanɗana giya, haka wani zai gane bin mata. Yanzu yaron nan ɗaure shi ake, kula ake, rana ɗaya yanzu ya kubce, illa kawai shi ya kubce daga sharri ya faɗa wa alheri. Falamma nazalna fiha, lokacin da muka sauka a Sham, qultu nace, man afdalu rajulin min ahli hadha ad-dini, wane ne mutum mafifici wanda yake masanin wannan addini? Ƙalu, sai suka ce al-usquf, shine fada, kamar ka ce fada, ra'il kanisa, mai kula da coci. Faji'tu fa qultu, na same shi nace, inni qad ragibtu fi nasraniyyati, gafata malam, ni ina sha'awar yin nasaranci, wa ahabbtu an alzamaka, yanzu ƙauna nake in zauna tare da kai. Jama'a mun gane wannan, ina son zama tare da kai. Kaga duk wanda ya bar garin sai ya koma wani gari, idan da kai sarki ne a garin ku, a nan ka zama me? Ka zama bako. Ita kuma bakunta ba ta da tausayi. Dole ka tashi ka nemi abincin da zaka ci ko mutuwa ko yunwa ta kashe ka. Ina ba ta muna gane wannan. Kana barin garin ku ina mulki? Eh? To ba nan ake ganin gwamnoni a Saudiya ba in sun je umara? Gwamnonin Najeriya suna tare da wani? Eh? Ba su tare da kowa, su kadai suke. Su ma can gura ba baƙi ne. Idan sun zo nan kuma a damu mutane da ihu, ga sunan za su wuce, ko ba haka ba? Amma a can fa in ka bar garinku ba ka da magana. Ya ce wa malam, ina so in ɗan fare maka wa akhdimaka. Don Allah ku ji wannan magana. Ɗan gidan mulki yake ce ma wani ina so in ma hidima, yanzu ya dawo house boy. An gane wannan? Hidima, don ba ka samun ilimi sai kawo malami hidima. Dole sai ka bi malami. Da ke yanzu mutum na iya aiken malamin shi, shi wai malaminka abokinka ne, shi ne zai maida ka aboki, amma kai ka maida shi uba. Wasu suna fahimta abin kuskure. Malaminka abokinka ne, shi zai maida kai aboki, ya riƙa ma mu'amala irin ta aboki da aboki, kai kuma sai ka ɗauke shi uba. Jama'a mun gano wannan ai. Kar ya zama in ya ma wasa kai ma ka mai wasa, a sha baka da wayo. In ya ma wasa kai kakka mai wasa, ai sama yake. Kamar yanzu inda babanka zai ma wasa ce kai dubu kunnuwanka tun na haihuwa, kai ma ka ce kai dubu kunnuwanka tun na haihuwa. Eh, yaya zai yiwu? Malami uba ne. Ina fata mun gane wannan. To a riƙa gane waye, ko da wani dattijo abokin mahaifi ko wani babba yana maka wasa, kaga kai kuma ba za ka saki baki ba, kai ma kana mai wasa. Ke wannan sakare ne ba wayo, ya zama wani sototo da shi ga yana. Ya ce ina so in ma hidima gafata malam, wa ata'allama minka wa usalli ma'aka, in koyi ilimi a wurinka, in yi sallah tare da kai. Faqala, ya ce udkhul, shigo mana kai karatu. Fadakaltu indahu wa ja'altu akhdimu, na shiga inda yake na ci gaba da yi mashi hidima. Thumma ma labistu an araftu anna ar-rajula rajulu su'in. Ai ba a daɗe ba ana fara karatu, ana fara karatu sai na gane wannan malamin Mutumin banza ne. An fahimta ai? A ƙwarai, haka na gano. Faqad kana ya amuru atba'ahu bis sadaqati. Matsala, yana umartan mabiya, ku yi sadaka mana, ku kawo kuɗi coci, ku tara. Wa yuraggibuhum bi thawabi, yana gaya musu duk wanda ya ba da zai tafi aljanna, yana ta kwadaitar da su. Fa iza a'tahu minha, idan suka bashi wannan kuɗi aka tara aka tara, liyunfiqahu fi sabilillah, don a ba bayan Allah saboda Allah, iktanazahu li nafsihi, sai ya taskace wa kansa kuɗin. Walam yutil fuqara'a, bai ba talakawa, wal masakina, bai ba wato wanda suke miskinai, minhu shay'an, komi baya ba su. Kaga dai idan muka fara da su wanda ake magana, Kirista kenan ko, ya kake ganin fasto a yau? Ai tsohon yayi ne. Ai da wani malami ya ce international food gatherers, haka ya kira su. Wato yan iya neman abinci. Ai kage da suke yi a san yadda za a tara a tara, haka suke. Yanzu fa yau Christianity, musamman a Najeriya inda muka sani, ba wai sai ka yi karatun Bible ba. A'a, in dai ka iya magana, in dai ka iya magana, shikenan gobe za ka ganka NTA. Da fata muka da wannan, haka abin yake. Kuma wannan maganar da ya faɗa ɗin haka take. Mu ma abin lil asafi shadidi ya shigo cikin musulunci, ya shigo. Saboda yau da gobe in kana tare da mutane, in ba sa'a ba sai a lalace. Bai yiwuwa a waye gari addini, kuɗin addini na addini ne, naka naka ne. Kuma kaga abin da za mu lura da shi ana kafin mu wuce wannan gaba. Idan yau mutum ya musulunta, maimakon ya yi musulunci, mu kanmu ma mun ɓata su. Idan mutum ya musulunta sai a kama nema mashi kuɗi. Kaga wani ma wanda bai niyyar musulunta ba, shi ma sai ya zo tunda ana neman kuɗi. Shi yasa ga mutum ya tashi, ni ɗin nan da kuka ganni, ni ne ɗan mai unguwar garinmu, eh, ni ne ɗan sarkin garinmu, na musulunta, da ina da motoci, da ina da kaza, da ina da kaza, yanzu ban da shi. Me yake nufi? Mu tara mai kuɗi. To idan muka tara kuɗi muka bashi, tun daga nan ba addinin zai ba. Wannan da kaga ya tashi yana cewa shi ɗan gidan kaza ne, to dama asali ba addinin ba ne gaban shi. Idan addinin ne, ba ruwan shi da a bashi kuɗi ko ka a bashi, shi ya zaɓa. To amma da yake mu ɗin ma da ta ya ɓera ɓari, sai a tara mai kuɗi. Eh, haka muke yi, sai mu tara mar kuɗi. Idan muka tara mai kuɗi, ya ji daɗin kuɗin, sai tafi wani masallaci ya yi, sai kuma ya mai da abun kawai shikenan. Da fata mun gane wannan. Ai kai dakata, addinin nan ka gan shi, eh, duk ka gan mu nan, eh, to dukkan mu shigowa muka yi, ba namu ba ne, addinin Allah ne. Inna dina inda Allahi, addinin Allah ne. Mu ma nan da ka gan mu ba a ba mu ko kobo, Allah muke bi. Na fata an fahimta, ba a biyan mu, Allah muke bi. In za ka bi shi to zo mu bi shi, in ba ka bin shi to dama ba kai niyya ba. Kaga shikenan, ka ɗora mutum akan gaskiya, in zai yi, in ba zai bai bari. Amma an maida abubuwa kawai wani abin nan, ce wannan ya zo zai musulunta. Wani abin mamaki, sai an zo masallacin juma'a ke musulunta, a unguwar da kake ba musulmai. To kaga Salmanul Farisi bai zo ce zan shiga addinin ku, ku tara mun kuɗi, babana babba ne. Aka gani bai haka ba. Kawai shiga ya ci gaba da hidima, yana ci gaba da karatu, ya gano malamin ba kan saiti yake ba. Tara kuɗin kawai yake yi, yana tarawa kansa. Hatta jama'a saba'a qilal min zahab, ko wato min zahab, har sai da ya tara tulu tulu bakwai. Qilal ai jam'i ne na qullatun ko? Sai da ya tara tulu guda bakwai na zinari. Ai ko ya tara billions, domin yanzu zinari ɗaya fa ya kai wajen 30,000. Ƙwarai kuwa, rubu'u dinari ai kaga shine wajen 7,500. To shi kuma ɗaya ne bisa huɗu. Kaga cikakken dinari ya kai wajen 30,000 duk ƙwara ɗaya, a ce kuma ya cika tulu har tulu bakwai, kai ba ƙananan kuɗi ba ne. Haka ya tara, abin tarawa kawai yake. Ya ce fa abghadtuhu bughdan shadidan lima ra'aytu minhu. Salman al-Farisi ya ce na tsani wannan malami tsana matuƙar tsana. Summa mala bisa amma ta ba a daɗe bai ba duniya. Kaga duniya kenan, ka tara ka batta. Fajtama'atin nasara li dafnihi, manya manyan kiristoci suka taru za su binne wannan fasto.
Fa qultu lahum, sai na ce inna sahibakum kana rajula su'in. Kun ga wannan fada ɗin da kuke gani ba mutumin kirki ba ne. Ya amurukum bi sadaqati, sa ku yake ku kawo kuɗi, wa yuraggibukum fiya, ya sa ku ya kwadaitar da ku ku tara. Fa idza ji'tumuhu biha, idan kuka kawo mashi, iktanaza hali nafsihi, yana tarawa kansa ne, walam yutil masakin min shay'an, baya ba talakawa komi. Haka yake. Qalu, suka ce min aina arabta zalika, kai kuma ta ina ka gano wannan? Kai kuma a waya aka yi kasan abin da yake yi? Qultu, na ce ana adullukum ala kanzihi, a'a, idan kuna so ma zan nuna muku bankin nashi inda ya tara kuɗi. Ko ba haka ba? Ai kaga yanzu a ce maka wani mutum zai sanya dola a cikin sock away, ai sai ka ce ya hankali ba zai ɗauka ba, hankali ba zai kai can ba, ko tankin ruwa, ko ba haka ba? To sai kuma ga ta a ciki. Ya akai? Dan adam da kake gani, dan adam ha ya wuce da kake tsammani, ai sai wanda ya yi shi. Ya ce ku zo in nuna muku inda ya tara. Ƙalu na amdullana alaihi, to ai ƙarshen magana nuna mana mu gani. Fa araituhum mawdi'ahu, na nuna musu inda yake. Fastakraju minhu, ko suka fito da shi sab'a qilal mamlu'atan zahaban wa fidda, sai ga tulu tulu har tulu bakwai tankare makare da zinari da azurfa. Kai, falan mara auha, lokacin da suka gani, kalu, sai suka ce wallahi ma nadfinuhu, wallahi ba za mu birne shi ba. Sun masalabuhu, suka tsira gawashi, warajamuhu, suka jefe shi bil hijara, suna ta jifan shi da dutse. A lokacin shine babban wulakanci, ai ta jifan mutum a wulaƙanta shi. Sai suka wulaƙanta gawan shi, suka mai kace kace, suka yadda shi. To ka gani, illa kawai kafin in wuce wannan gaba, abin da nake so mu lura da shi jama'a, Hausawa suka ce in bera da sata, to akwai abin lura. Galiban wayancan nasu ɓangare mu ƙyale su, amma namu a musulunci ana samun matsala. Mutane ba su santa inda limamin sai yake ci yana sha ba. Eh, malamin da ke koyar da su addini ba su santa inda yake ci yana sha ba. Kaga dai a yanzu misali ƙasa irin Saudiya, mai koyarwa, mai kiran sallah, mai wa'azi, mai limanci, kowane aiki kake yi gwamnati ta yadda kai mutum ne, kana da albashi kamar kowa. Haka ne ko ba haka ba? Haka suke yi. Kaga yana da wahala a ce ga wani malami ya cinye kuɗin addini. Jama'a kuma na gane wannan? Saboda an kula da shi. Amma mu a nan gurin mun ƙyale malamai cikin wulakanci, cikin talauci da ƙasƙanci, har ma wani baya so ya ga limami ya canja riga. In aka samu fitsararre ce kai malam kuna watayawa. Wani ma a wayi gari rashin mutuncinsa ya kai ya taɓa rigar liman don ya ji tsadanta, mai tsadacce ko mai arhacce, ko dai liman ya kamo irin riganmu. Haka muke. Abin kai ka ce mai ba mu sallah wani abokin gabanmu ne, muna so sai mun ga ƙarshensa, mun ga wulakantarsa. Kai ka ce abin haka ya koma. To don haka jama'a, in dai muna so mu kau da irin wannan, duk abin da za mu gina, mu gina shi akan gaskiya. An fahimci wannan ai. Idan aka ce nan aiki za a yi a masallaci, liman ke jagoranta aiki, kamata in ka kawo ₦100,000 na aiki ka ce kai liman ga 20,000 ko 30,000 ka yi ce fa ne, ka ga saƙonka zai kai. Ina fata an fahimta. Amma an ƙyale liman da yunwa, shi ma ɓangare ne na masallaci. Yaushe za a ce fenti ya fi liman mutunci? Ya? A fenti ya fi liman mutunci, wallahi fentin masallacin ya fi limamin mutunci. A waye gari mutum ya kashe miliyoyi, amma ko zakka ya tashi ba zai ba liman ba, tunda liman na sa riga mai kyau. So kake tafi tsirara kafin ka bashi? Jama'a, malaman mu dube da suke wahala, yaushe zan ma tashi zakka in wuce malami addini? Saboda ga wanda zai zama na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Wani malami jama'a, kamar yadda Shak Haifan yake faɗe cikin wani karatunsa, ku taimaka malamai da jari. Wani malami in yana da abin da zai ci ya sha, zama zai yi dirshan ai ta zuwa ana ɗaukar ilimi. Amma yanzu ko da ɗaliban ilimi sun taso littafai ya ce a'a, ku zaman ku na tafi neman abinci.
Jama'a, ko muna gane wannan? Su Imamu Malik sun samu wanda suka tsaya suka ɗauki nauyinsu, suka zauna suka ba da ilimi. Kar ka ɗauka a'a shikenan, dole ne a ɗauki nauyin malamai jama'a. Dole ne. In ko malami aiki mai yawa bai iya tsaya karantar da mu. Ma tabbas kuma kuɗin addini muna kira dole ga malamai su sani kuɗin addini na addini ne. Ko malamai su daina wuce iyaka, ya zama malami sai kwalliya, ya fi budurwa iya kwalliya, wannan kaga ya wuce iyaka. An bayyance wannan ai dole abubuwan a kalli kowane ɓangare a duba shi a ga yadda za a magance abun. Jama'a, ko muna gane wannan ko? A ga yadda za a magance abun, domin ciwo ne kama mu. Wani baya so ya ba da kuɗinsa dan bai da amincin cewa ya za a yi. To kuma wannan kai ma alama ce ta ka fake da wannan kana ruwa. A'a, ka je ka ga aikin. Ina fata an gane wannan. Abinda ake masallaci ne, makaranta ne, wane ne, ka je ka gani. Ina jin cikin kuna akwai wanda suka je suka ga makarantar islamiyya da ake ginawa. Daga nan wurin sai dai su kira da in ji kira, muna so in gani, ce zo ka gani. Ka zo da simintinka, ka zo da rodinka, ka zo da yashinka, ka zo da leburanka, ka zo da mesin, ka yi komi, aikin na Allah ne, ka yi inda ka tsaya wani ya dora. Wani soja ya zo daga can wuraren area 10 yake, sai da ya kira ana ruwan sama, ya ce na zo ne in ga islamiyya. To kana ina? Ka jira ni wuri kaza. Haka na ɗauko shi na to shiga wannan aji na ɗaya, na biyu, aji na uku, can ma in kana da hali duk ginewa za a yi, aji shida ake so. Ina fata mun gane wannan. Ba shi kenan ba. Yanzu idan shi ya zama ai laysal khabaru kal ayan, gani ya kori ji, ai ba idonsa ya gani ba, to shi kenan ya zo ya gani. Ban dai sake ganin sa ba, amma ya zo ya gani. Yaushe zai dawo wallahu alam, amma ai ya zo kuma ya gani. Gobe in ya ji ana magana shi zai ce tabbas na shaida. Shi kenan sai mu wuce nan. Sai za ka gyara masallaci ka zo ka gyara, amma kar ka gyara masallaci ka sa mai shimfiɗa ka kyala liman yana hamma. Wannan ba tunani mai kyau ba ne. Da malaman addini suna cikin yunwa, Allah sauwaƙe. Amma a Najeriya ba a Saudiya ba. To mu je. Summa innahu lam yamdi ghairu qalil, kai ba a dai daɗe ba hatta nasabu rajulan akar makanahu, aka samu wani mutum aka nada shi sabon fasto. Falazimtuhu, shi ma na liƙe masa. Fa ma ra'aytu rajulan azhada minhu fi dunya, ban taba ganin mutum mai gudun duniya irinsa ba, wala argaba minhu fil akhirah, wani mutum ne mai kwadayin aikin lahira, wala ada aba minhu alal ibadati, ban taba ganin wani mutum wanda yake wato mai nacewa ibada irinsa ba, lailan wani haran, dare da yini. Fa ahbabtuhu hubban jamman, sai na ƙaunace shi ƙauna mai girman gaske. Kaga mutumin da zai ce fa abghadtuhu bugudan shadidan, ko na kishi. Kaga ka ƙi mutum dan Allah kuma ka so shi dan wa? Dan Allah. Yace sai na ƙaunace shi ƙauna mai girma. Wa aqamtu ma'ahu zamanan, na zauna da wannan malami na biyu. Falamma hadaratul wafat, lokacin da mutuwa ta zo mai, qultu lahu, na cewa malamin, ya fulan, ya kai wane, ila man tusibi, ina kake wasiya in tafi bayan baka? Wa ma aman tansahuni an akuna min ba'dika, wa kake ban shawara in liƙe mawa bayan baka? Fa qala, ya ce ai bunai, ya kai ɗana, domin almajirinka matsayin ɗanka yake, la a'lamu ahadan ala ma kuntu alaihi, ni dai ban san wani mutum ɗaya da ya tsaya ma addinin nan bil haƙƙi da gaskiya ba, illa rajulan bil musil, mutum ɗaya ne na sani yana can Musil a ƙasar Iraki, a gari ne a ina? A Iraki. Huwa fulan, shine wane, lam yuharrif, bai karkace ba, wa lam yubaddil, bai canja ba, falhaq bihi, maza ka same shi. Ai mun gane wannan ko? Falamma mata sahibi, lokacin da wannan malami ya mutu, lahiktu bir rajul fil musil, sai na wuce musil, al mausil ko musil, na samu wancan mutum. Falamma qadimtu alaihi, lokacin da na isa inda yake, qasastu alaihi khabari, na bashi labari na, wa qultu lahu, nace inna fulanan wane ausani inda mautihi an alhaka bika, wane da ya zo mutuwa ya ce in ƙoƙari in same ka domin kana kan addini baka zama ɗan bid'a ba. Wa akhbarani annaka mustamsikun bima kana alaihi min alhaq, ya ban labarin cewa kai ma riƙe kake da abin da yake kai na gaskiya. Fa qala, sai ya ce akim indi, ka iya zama a wurina, zauna abinka. Fa aqamtu indahu fa wajadtuhu ala khairi hali, shi ma dai wannan malami na nawa? Na uku. Na zauna a wurinsa, na same shi a kyakkyawan yanayi. Thumma innahu lam yalbas an mata, shi ma ba a daɗe ba ya mutu. Kai Salmanu ya sha wuya. Malamin farko ya mutu, malami na biyu ya mutu, yanzu ga malami na uku ya mai ya mutu.
Falamma hadaratul wafat, lokacin da mutuwa ta zo mishi, qultu lahu, nace ya fulan, ya kai wani, laqad ja'aka min amrillahi ma tara, al'amarin Allah dai ya rufe ka kamar yadda za ka gani, mutuwa dai ta zo kusa. Wa anta ta'lamu min amri ma ta'lam, kuma ka san labari na, ka san ba abin da nake nema sai ilimi, sai neman addini. Fa ila man tusibi, ina kake mun wasiya in tafi, ina kake ganin ya dace? Wa man ta'amurni bil lahaqi bihi, wa kake umarta na in koma wurin sa? Gaya mana inda zani. Faƙale ce ai bunai, ya kai ɗana, wallahi ma a'lamu anna rajulan ala misli ma kunna alaihi illa rajulan binasibin. Nasibin sunan wuri ne, shi ma yana nan ga can sun yi bayani a ƙasa, gari ne tsakanin Sham, tsakanin Musul Iraki ne da Sham a taƙaice. An gane wannan ko? Yace mutum ɗaya ne, wa huwa fulan falhaq bihi, wane ne ka je ka same shi. Falamma kuyi rajulu fi lahdihi, lokacin da aka birna wannan a cikin kabarinsa, lahiktu bi sahibi Nasibin, sai na koma wajen wancan malami da ke garin Nasibin. Wa akbartuhu khabari, na fashi labari, wa amarani wa ma amarani bihi sahibi, da abin da malami na na baya ya mun umarni. Faqala li, sai ya ce akim inda na, kai ma ka iya zama a wurinmu, ci gaba da neman karatu. Fa aqamtu indahu, na zauna a wurinsa, fa wajadtuhu ala ma kana alaihi sahibahu min alkhairi, na same shi akan abin da waɗancan mutane na baya su ma suke na alheri, wato malamai biyun nan, tunda ya ce sahibahu min alkhairi kenan banda na farko, ya cire shi a wurin alheri, ko ba haka ba? A wurin malami ya zo yanzu malami na huɗu, amma a wajen na kirki yanzu yana kan malami na nawa? Malami na uku. An gane karatun ko? Laqad Arafa min amri ma arafta, ko na tsallake? Fa wallahi ma labisa an nazala bihi al-mautu, shi ma dai ba daɗe ba mutuwa ta same shi. Falamma hadaratu alwafatu, shi ma dai da mutuwa ta zo, na ce mashi laqad arafta min amri ma araft, duk dai labari na ka san shi, ka san al'amari na, fa ila man tusibi, kai kuma ina kake jefa ni? Fa kale ce ai bunai, ya kai dana, wallahi inni ma a'lamu ahadan baqiya ala amrina illa rajulan bi amuriya, ni dai a sani na ban san wani mutum ƙwara ɗaya tak da ya rage akan addinin nan ba sai mutum ɗaya ƙwara ɗaya tak, huwa fulan, shine wane, yana Amuriya, sunan gari ne. Falhaq bihi, ka je ka same shi. Falahiktu bihi, na same shi, na bashi labari na, ya ce min ka zauna ka ci gaba da karatu. Ai kaga Salmanu yayi karatu, shi ma ya isa ya zama fasto, yayi karatu. Fa aqamtu inda rajulin ko fa aqamtu inda rajulin, na zauna wajen wani mutum, kana wallahi ala hadi ashabihi, yadda ka san wa'ancan mutanen kirki guda uku shi ma haka yake. Wa qad iktasabtu ana ko wa ana indahu baqaratin wa gunaymatan, zamana a wurin wannan malami na ƙarshe, na zauna gunsa ina sana'a har ya kai nima ina da shanu, ina da 'yan tumaki. Ina fata an gane wannan. Kaga yayi sana'a ya samu. Idan ka ce bara za ka yi, haka kare a bara za ka kare. Manzo sallallahu alaihi ya ce ba a yin arziki da bara. Duk mutumin da ke bara ranar tashi alkiyama zai tashi fuskar shi ba nama. Duk wani malami da kuka ya za ce bara musulunci ne, ƙarya yake yi. An fahimta ai? Kowa ya ƙarya yake, ba wata magana sai wannan ƙarya yake yi. Musulunci bai da alaka da bara, sun yi hannun riga. Manzo Allah ce ɗayan ku ya ɗauki igiya ya shiga daji ya kullo itace a gadon bayan sa ya zo ya siyar, shi ya fiye kama barace barace. Muna fata Allah ya kawo gwamnati irin wadda za ta yi mana wannan taimakon, ta kansil ɗin wannan barar da yara suke yi. Ina fata an fahimci wannan. Wallahi jama'a, ina jin jiya ko shekaran jiya yaro ina fitowa gida, arnaku kusa da ni, gidan arnaku, pampas, kaya na wulakanci, yaron nan an yi ruwan sama, bolan nan tasu ta yi kace-kace, da hannu yake kwashewa, yaro ɗan ƙarami shekara bai fi 12 ba. Abun ya ƙona min rai. Na kira yaro na ce kai zo nan. Na kira shi na ce kai me sunan ka? Ya faɗa. Waye babanka? Ya faɗa dai ban gane baban ba. Na ce kai baka zuwa makarantar boko ne? Ba a sa ka a makaranta ba? Ce babana bai sa ni ba wallahi. Wallahi jama'a ban san lokacin da kwalla ya zubo mun ba. Bokon nan da baka sa shi ba wallahi a wurin Allah idan Allah ya tasa ka gaba za ka gani. Wannan bokon da kake gani ba cewa aka yi ba a karatu ba, zai taso wawa cikin abokanansa. Haka zai taso wani irin soko abokanan shi na bashi sadaka. Kuma ka zalunce shi, Ka raunata shi a zamanin shi, ka raunana shi, ya zama bai iya tafiya da me da zamaninsa. Wannan zalunci ne, zalunci ne. In ka san ba za ka ɗauki nan shi, me yasa ka haife shi? Jama'a, idan fa muna zaune da safe kaga almajirai 50 su wuce a unguwarmu fa, 30 su wuce a wai kuma ba za a ce ba kyau ba, wai ba za a ce wannan abin da ake ba kyau. An ce bara ba kyau, an faɗa ba kyau, kuma ba da haka ake neman ilimi ba, kuma ba manhajus salafi kenan wajen neman ilimi ba. Imamul Bukhari da ya gama da Qur'ani, mahaifiyarsa maraya ne, mahaifiyarsa da wansa suka haɗa mai kuɗi, suka cika mai jaka da kuɗi, ya tafi neman ilimin hadisi. Kawai ka haifi yaro ka kasa ce da shi, ka zo kana mutane ƙarya, ka ce wani wai abin nan. Duka ƙauyawanmu ne Hausa Fulani. Kar ka ce ma ba da kai nake ba, in ka ji karatu nan da kai nake. Hausawa mu akwai wata kabila ce banda Hausa Fulani wadda ke kai ɗanta bara?
Wanda ya ɗora gindi a baran shi, 'ya'yansa ba su.
Ba su bara, ai ya riga ya tara musu kuɗi.
Suke yi da
Ya tara musu kuɗi, 'ya'yansa dakta dakta suke zama, ya tara musu kuɗi. Haka kawai wai malami sai ya riƙa ƙarya saboda ya ci abinci. Wa ya ce maka addini da shi ake cin abinci? In so samu ne ma ya zama Allah ya raba abincinmu da addini, muna cin abinci ta wata hanya, addini mu koyar da shi saboda Allah. Amma mutum ya dole sai ya saƙa abincin shi da addini dan dai ya cuta. Wai malami wannan bara Allah ya ce lisa'il wal mahrum. Kaga wannan yana so ya ce manzon Allah da sahabbai ba su gane wannan aya ba, tunda ba su ɗauka ne sun kama bara ba. Wannan bara da ka gani duk ita muka yi, amma baya da za a kai yaro na bara. Ce to ai in ka lura wane ne, wallahi arni kuma pasto shi ya kira ni ya ce, "Malam, please come." Ya ta magana, wa'innan yaran kaza kaza kaza, please can't you do something about them? You are Muslims, do something. Ya ta kawo abin da sauransu, na ma rasa me zan gaya mai. Ya ce wai abin nan ko kuna haihuwa yara abin nan too much delivering kaza da sauransu yasa suka zama haka. Ya ce mishi a'a, iyayen ne kawai mutanen wofi. Ni da ka gani nan ina biya ma yara na makaranta sun fi 10 masu zuwa makaranta, kuma kullun da kaina nake kai su, in kai su su yi karatun, kuma ina biya. Ai makaranta kala kala ce, daidai aljihunka sai ka biya, amma ai an yi iya wanda zaka iya. Na gaya mai ina da yaro 12 ko 13 wanda ke zuwa makarantar boko ina biya. Ce to waɗannan lalacewa ce. Kuma baban yana da kuɗi, ya yi noma, ya tara abinci, saboda marowaci ne bai iya ciyar da ɗansa. Allah shirya da mu. Kaga Salmanu aiki ya tara me? Ya tara shanaye da tumakai. Tun da muke karatu kun je inda ya bara? Kun je inda ya roƙi wani? Ya tashi ya ce babana hakimi ne, ku taimake ni kan in sha wahala. Ne kawai suna ƙarya kurum. Ba mu je gaba. Summa ma labisa an nazala bihi ma nazala bi asabi, ba a daɗe ba abin da ya samu saura ya same shi min amrillahi, na al'amarin Allah. Falamma hadaratul wafatu, lokacin da mutuwa ta zo, nace mishi innaka ta'lamu min amri ma ta'lam, ka dai san abin da ka sani game da ni, ina kai kuma zaka tura ni gafarta malam, me kake ban umarni? Fa kale ya ce ya bunai, ya kai dana, wallahi ma a'lamu anna hunaka ahadan minan nasi, ni dai wallahi ban san akwai wani mutum ɗaya daga cikin mutane ba baqiya ala zahril ardi, wanda yake bayan ƙasa, mustamsikan bima kunna alaihi, wanda ya riko da addinin nan, ni dai tsakani ga Allah ban sani ba. Walakinahu qad azalla zamanu, sai dai lokaci ya kusa, ya khuruju fihi bi ardil arabi nabiyyun, wani annabi zai fito a ƙasar Larabawa, yubu asu bidinin, za a turo shi da addini na Annabi Ibrahim, bidini Ibrahim. Ka gani yayi nan yayi nan yayi nan, gashi ƙarshe ya fara tunkaro layin da zai haɗu da manzon Allah. Summa yuhajiru ila ardihi min ardihi, sannan annabin zai yi hijira daga garinsa ila ardin, zuwa ga wani gari, zati nakhlatin, wadda take mai wato ma'abuciyar dabino, baina harataini, tsakanin duwatsu, walahu alamatun la takhfa, akwai alamomi tare da shi wanda ba boyayyu ba. Fa huwa la ya'kul ko fa huwa ya'kulu hadiyya. Idan kana so ka gane annabin, alama ta farko yana cin kyauta, wala ya'kulu sadaka, amma bai cin sadaka. Ita sadaka kaskanci ce, datti ne. Mutum yana fidda dukiyan wanda ya zakka, ya ciro jagwali jagwalgwalan dukiyar shi ne baka, jagwalgwalan ne, datti ne asalan. Da fata gano wannan. Da haka annabawan Allah ba sa ci, sai dai a ba dattin mutane sauran yan baya-baya, amma su da 'ya'yansu da zuri'arsu ba sa karɓan kaskanci. Amma kyauta ɗaukaka ce, karamci ne, suna karɓa. Wa baina katifayya khatamun nubuwa, a tsakanin kafaɗun annabin akwai tambarin annabta.
Fa in istata'ta an talhaqa bi tilkal biladi, shawara ta in ka iya zuwa wancan gari mai dabino, ƙasar Larabawa kenan, yankin Makka da Madina, fa fa'al, maza kai can. Summa wafahul ajalu, mutuwa ta same shi. Da mutuwa ta same shi, fa makastu ba'dahu bi Amuriya, daga nan sai na zauna bayansa a garin Amuriya zamanan, lokaci, ila an marra biha nafarun ko min tujjaril arabi min qabilati Kalb, har sai da aka samu wasu 'yan kasuwa suka wuce, nafarun, wata jama'a ta 'yan kasuwa suka wuce daga cikin 'yan kasuwar Larabawa daga kabilar Kalb. Ana ce wane kaza alkalbi ko, to nisba zuwa ga wannan kabila ake jingina shi. Faƙultu lahum, sai na ce musu, in hamaltumuni ma'akum ila ardil arabi, idan kuka ɗauke ni tare da ku kuka kai ni ƙasar Larabawa, dan ban san wurin ba, a a'taitukum baqarati hadhihi wa gunaimati, kai zan ba ku shanun nan nawa da tumaki na duka zan ba ku, ni dai in je ƙasar Larabawa in dai haɗu da wannan annabin da zai zo. Kaga duniya ba ita bace gaban shi, mutane na neman duniya, shi me yake nema? Lahira. Faƙalu, suka ce, na'am nahmiluka, eh za mu ɗauke ka, bi mu zo mu je. Fa a'taituhum iyaha, na ba su, fa hamaluni ma'ahum, suka ɗauke ni muka tafi, hatta idza balagna wadil qura, sai da muka zo inda aka ce ma wadil qura, gari ne tsakanin Madina da kuma Sham. Gadaru bi, suka yaudare ni, wa ba'uni li rajulin min al-yahudi, suka ce ga wani yaro bawon mu za mu saida shi ne, ka saya? Suka saida ni ga wani mutum bai Yahudi. Kai, an mai da hannun agogo mai baya. To amma da yake wallahu ghalibun ala amrihi, faltahaqtu bi khidmatihi, dole na zama bawa. Baban ka ce ƙarya suke, ni ba bawa ba ne, sai amma ke kanan ba mai sauraron ka ba wanda kawai kai haƙuri, Allah zai baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu. Thumma ma labisa an zarahu Ibnu ammin lahu min Bani Quraiza. Wannan ba Yahude, ina nan ina mai wahala, ina nan ina mai wahala, sai ga wani ɗan baffansa, wani ba Yahude ɗan uwansa ya zo daga Banu Quraiza, ɗaya daga cikin ƙabilu uku na Madina, na Yahudawan Madina ko. To sai ya kawo mu wannan ziyara. Shi wancan da ya zo ya kawo mai gidan Salmanu, Salmanul Farisi ziyara, fashtarani minhu. To da ya ganni ina mai hidima, ya ga irin aiki na, sai wannan ba Yahudan Madina sai ya saye ni. Wa naqalani ma'ahu ila Yathrib, ya ɗauke ni har aka je Yathrib, shine Madina. Fara'aitu an-nakhala allazi zakarahu li sahibi, na ga dabinan da malami na ya mun bayani bi Amuriya. Wa araftu al-madinata bil wasfi, da gane garin da siffar da aka bani, allazi na ataha bihi, wanda ya ba da duk wannan siffa. Fa aqamtu biha ma'ahu, na zauna a garin. Yana wahala kuma yana jin daɗi, dan yanzu gaya shi mai burinsa ya cika. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama hina idhin, a lokacin ni da aka kawo ni Madina in yi bauta, shi ko manzon Allah ya da'u qaumahu fi Makka, yana can yana da awa a Makka ana gwagwarmaya. Lakinni lam asma lahu bi dhikri, ban taba jin labarin manzon Allah ba, lin shigali bima yujibuhu alayya riqu, saboda shagaltuwa da abin da bauta ya dora mun, wanda yake bawa bai da ikon kanshi, ina zai riƙa zuwa yana sanin abin da ake ciki. Thumma ma labisa an hajara rasulu sallallahu alaihi wasallama ila Yathrib, kai ba a dai daɗe ba manzon Allah ya tarkato yayo hijira ya dawo garin Madina. Fa wallahi inni lafi ra'si nakhlatin, ya ce wallahi wata rana ina kan bishiyar dabino, li sayyidi, dabinon mai gidana, a amalu fiha ba'd al-amali, ina aikin gyaran dabino. Wa sayyidi jalisun tahtaha, mai gidan nawa na zaune a wannan gindin wannan bishiya. Iz aqbala alaihi Ibnu ammin lahu, sai ga wani shi ma dan baffansa ya zo. Kaga yanzu mai gidansa na da ya saida wa wannan sabon mai gida ko wanda yake Madina, yanzu ya koma Madina yana aiki. Sai ga wani shi kuma ya kawo wannan ziyara kamar yadda irin na da ya kawo ziyara. An fahimci abin ko? Wa qala lahu, sai ya ce mishi, qatala Allahu bani Kaila, tir Allah wadaran Banu Kaila, su ne Ausu da Khazraj, wato mutanen Larabawan Madina. Da ya zo magana farko da ya fara gaya ba Yahude, ya kawo ba Yahude ziyara, ba Yahude ya kawo ba Yahude mai gidan Salmanu ziyara, sai magana farko da ya gaya mai ya ce ala wadaran Banu Kaila. Ina fata an gane wannan. To me laifin su? Wallahi innahum al'ana lamushtamu ko lamushtami'una bi Quba ala rajulin. Yanzu nan kaga waɗannan Larabawan da muke mulka sai da muke so, yanzu nan na baro su suna can sun taru a Quba, sun yi cincirundo ala rajulin, sun taru sun kewaye wani mutum, kadima alaihimul yauma, shi ma mutumin faiwa ya zo min Makkata, daga can Makka ya zo, ya zu'umu annahu nabiyyun, yana cewa wai shi annabi ne, amma duk mutanen nan namu sun je sun kewaye shi.
Su waɗannan Larabawa ƙabila guda uku, Banu Nadir, Banu Qainuqa, wannan su ma dalilin zuwan su Madina ba 'yan Madina ba ne. A'a, su sun san cewa sun karanta a littafin su a nan ne annabin ƙarshe zai zo, nan ne inda zai kafa gwamnati, headquarters sa kenan. Sai suka zo wajen suna tsammanin su haife shi su, tunda su suka saba haihuwa annabawa. Ina fata an gane wannan dalilin zuwan su wurin kenan. To yanzu sun ji an ce ga wani annabi ya bulla a wani wuri, yanzu kuma wayannan masu bin su suna ba su fatawa, yanzu sun wuce wajen wancan annabin. Kaga yaya? Ai shikenan. Kaga manzo sallallahu alaihi wasallam da ya zo ai ba Madina ya wuce ba, sai da ya tsaya a Quba ya kwana kaman guda huɗu ko kwanaki 4. To lokacin da manzon Allah yana isowa Quba, ba su jira ba, suka je can suka same shi. Ce to suna nan sun taru. Fama in sami'tu maqalatahu, Salmanu ya ce ina jin maganar wannan annabin cewa ga wani ya ce shi annabi ne, hatta masani ma yushbihul humma, kawai sai na ji wani abu ya rufe ni kaman zazzaɓi. Wa qarabtu ittiraban shadidan, na girgiza girgiza mai tsanani, hatta khashitu an asquta ala sayyidi, kai har na kusa fadowa mai gidana, na ji tsoron kada fa in fado mai gidana. Wa badartu ila nuzuli, to tunda dai ban fado ba ne gaggawa na sako anin lakalati daga wannan dabino. Wa ja'altu aqulu lirrajul, na ci gaba da cewa wannan mutum bako da ya kawo mai gidana ziyara, ma taqulu, ka ci gaba, me kake cewa? A ida alayya al-khabara, dan maimaita min labarin, ya akai don Allah ba ni labarin inji. Ina fata an fahimta, gaya mana inji. Fa gadi ba sayyidi, haba mai gida na ran shi ya ɓaci. Falakamani ko walakamani lakamatan shadida, ya naka man dundu, wani irin dundu mai tsanani, ko ya naka man duka. Wa qala li, ya ce malaka wali hadha, kai kuma me ya same ka, me ya hada ka da maganar manya? Ud ila ma kunta fihi min amalika, ko ma ka ci gaba da aikinka. Ai kaga aikin gama ta gama, tunda dai yanzu ai ya gano. To dan haka Salmanu yanzu Allah ya cika mai burinsa, ya ji abin da ake nufi. Falamma kana almasa, da yamma tai akastu shay'an min tabrin. To yanzu saura jarabawa, ya ga annabin ne ko ba annabin ba ne, tunda shi yana da me abin da zai iya jarabta shi ya gani. Yace lokacin da yammaci tayi, wato yammaci yayi, akastu shay'an min tamrin, na ɗauki wani abu na dabino, kuntu jama'atu, dan dabinon da na dan tara ɗaya biyu, wa tawajjahtu bihi ila haythu yanzilu rasul sallallahu alaihi wasallam. Naje inda manzon Allah ya sauka, fa dakaltu alaihi, ina shiga, wa qultu lahu, nace inni qad balagani annaka rajulun salihun, labari ya zo mun cewa kai dattijo ne mutumin kirki, wa ma aka ashabun laka, kana da mabiyanka guraba, baƙi ne, zau haja, matalauta, mabukata, wa hadha shay'un kana indi li sadaqati, yanzu ga wasu 'yan dabinnai na zo da shi na sadaka, fara'aitukum a haqqa bihi min gairikum, sai na ga cewa ko sadaka zan yi bari in baku, kun fi cancanta akan wasunku. Sun maƙarrabtuhu ilaihi, na tattara dabinan na kai shi kusa da manzon Allah, na aje mai a gabansa. Faqala li ashabihi, yana aje mai tunda na kira sadaka, sai ya ce wa sahabbansa kulu, gaba ɗayan ku ku zo ku cinye wannan dabino. Wa amsaka yadahu falam ya'kul, manzon Allah bai ci ba dan baya cin sadaka. Fa qultu fi nafsi, nace a cikin raina, hadhihi wahida, tabbas yanzu na ga alama ɗaya. An fahimci wannan ai, ya ce na ga ɗaya. Eh, amma duk ba rana ɗaya ake gama jarabawa fa, dan in kai sai a gane ka. Sun man sarabtu, na tashi na wuce gida, wa akastu ajma'u ba'd at-tamri, na ci gaba da tara wani dabinon kuma na dan tara mai yawa, to sai na ci gaba da tarawa. Falamma tahawwala rasulu sallallahu alaihi wa sallama min Quba ila al-Madina, a lokacin da manzon Allah ya tattara daga Quba ya wuce Madina, ai kaga Quban ba nesa ba ne da Madina. Lokacin da ya karasa ya shiga garin Madina, ji'ituhu, sai na zo manzon Allah, fa qultu lahu, nace inni ra'aytuka la ta'kulu sadaqa, dan luran da na yi na gano kai ɗin nan baka cin sadaka, wa hadhihi hadiyatun akramtuka biha, to wannan da na kawo ba sadaka bace, kyauta ce na daraja ka da ita. Fa akala minha, manzon Allah ya karɓa ya ci, wa amara ashabahu, ya umarci sahabbansa, fa akalu ma'ahu, su ma suka ci, su ma suka ci. Fa qultu fi nafsi, sai na ce hadhihi thaniya, yanzu na samu alama ta nawa? Amma fa masu saukin sora mai wahala, tunda an ce tsakanin ka faɗa sa, to cewa za ka cire rigarka. Summa ji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa bi baqi'il gharqat. Wata rana na zo zuwa na uku, na samu manzon Allah inda ake cewa Baqi'ul Gharqat, shine makabartan nan dai ta Baqiya da aka sani. Haisu kana yuwari ahada ashabihi, ɗaya daga cikin sahabbai ya rasu, manzon Allah na mai jana'iza. Fara'aituhu jalisan, na ga manzon Allah zaune a gefe, wa alaihi shamlatani, yana sanye da Wato zannuwa guda biyu. Ya sa ya ɗaura zani ɗaya, tunda su Larabawa ɗaura zani a wurinsu al'ada ce. Ya ɗaura zani ɗaya, ya fa mayafi. Fa sallamtu alaihi, ne mai sallama ko sun mastadarartu, ina ne ko sun mastadarartu, haka ne ko tadar a sun mastadartu anzuru ila zahari, na juya ina yan kame kame da leke leke, ina kallon bayan manzon Allah, la'alli aral khatam, ko na ga cikon alamar da nake nema, allazi wasafahu li sahibi, wanda malami na ya gaya mani fi Amuriya. Ina ta leƙa baya. Falamma ra'ani nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anzuru ila zaharihi, a lokacin da manzon Allah ya ga ina ta leƙa bayansa, ina ta leƙa bayansa, a rafa garadi, sai ya gano abin da nake nema. Fa alqari da'ahu, shi ko manzon Allah sai ya jefar da wannan zanin a kafaɗansa, an zahari, wanda ke bayansa. Fa nazartu, ina kallon bayan manzon Allah, fa ra'aitul khatama, sai na ga wannan tambari, na ga alama. Fa araftuhu, sai na gane manzon Allah. Fankababtu alaihi, na fada kan manzon Allah, uqabbiluhu wa abki, ina wato ina sumbata shi, kiss kenan ko, ina sumbatan manzon Allah ina kuka, na faɗa mai ina kuka. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ce: "Ma kabaruka, kai ko me ya same ka, me ya labarinka?" Fa qasastu alaihi qissati, na koro manzon Allah labari na tun ina gida da muƙami na a wurin bautar wuta da irin malaman da na biyo har na zo nan, na ba manzon Allah labari. Fa ujiba biha, manzon Allah yayi mamaki, ya ji daɗin irin wannan labari. Wasarrahu an yasma'aha ashabuhu minni, manzon Allah ya so sahabbai su da kansu su ji wannan labarin, domin labari akwai darasi a cikin shi, don haka ya so su ji da kunnensu. Don haka fa asma'atuhum iyaha, aka tara sahabbai, na koro musu labari na tun daga farko har ƙarshe, suka ji labari. Fa ujibu minha ashaddal ajabi, suka yi mamakin labarin, matukan mamaki. Wasurru biha, suka yi farin ciki a azama sururi, mafi girman farin ciki. Fa salamun ala Salmanil Farisi, amincin Allah ya tabbata akan Salmanul Farisi, yau maqama ya bahasu anil haqiqa, a ranar da ya gano gaskiya. Fa amana bihi awsaqal imani, yayi imani da gaskiya, wato mafi ƙarfin imani. Wa salamun alaihi yawma mata, amincin Allah ya tabbata a gare shi ranar da zai mutu. Wa yawma yub'asu hayyan, da ranar da za a tashe shi da ransa. Kaga wannan wai labarin shiga musuluncin ma ya ishe mu, ya ya ƙare a musuluncin shi ma in ka nemi sauran labarin zaka sha labarin yadda ya musulunci. To insha Allah ƴan uwa, mun kawo ƙarshen tarihin Salmanul Farisi. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu a sati mai zuwa, za mu tashi akan Ikrimatu Ibnu Abi Jahal. Wannan idan malam bai dawo ba, in kuma Allah ya dawo da malam, to insha Allah sai wani lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.